Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Laraba, 5 ga watan Fabrilun shekarar 2025. Za ku kalli labarai daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta cafke wasu mutane su 165 da take zargin baƙin haure ne da suka shigo Najeriya ba bisa ƙa'ida ba daga ƙasashen Burkina Faso, Mali, Nijar da kuma Ivory Coast da Jamhuriyar Benin da kuma Jamhuriyar Nijar. Mai magana da yawun rundunar, CSP Nafi'u Abubakar ne ya bayyana hakan ga manema labarai, yana mai cewa sun samu nasarar cafke mutanen ne sakamakon wasu rahoton sirri da suka samu kan wasu ɗakuna guda uku da mutanen ke ciki a yankin Kuwait da ke birnin Kebbi. Haka kuma ya ƙara da cewa cikin mutanen da suka cafke ɗin akwai 'yan ƙasar Burkina Faso su 35 da kuma 'yan ƙasar Ivory Coast guda 110, sai 'yan ƙasar Jamhuriyar Benin su 11 da 'yan Jamhuriyar Nijar guda biyar, sai kuma 'yan ƙasar Mali guda huɗu. CSP Nafi'u Abubakar ya ƙara da cewa bayan kammala tantance mutanen, sun miƙa su ga Hukumar Shige da Fice ta Najeriya domin faɗaɗa bincike. A nan kuma an yi jana'izar wasu yara almajirai su 17 da suka rasu sanadiyyar gobara a garin Ƙauren Namoda a jihar Zamfara. Rahotanni sun bayyana cewa gobarar ta tashi ne a daren jiya Talata a wata makarantar allo da ke garin, inda ta cinye ilahirin gidan da almajiran ke ciki. Haka kuma wasu almajirai da dama sun jikkata sakamakon wannan gobara, inda tuni aka garzaya da su zuwa asibiti. A zantawar kafar yaɗa labarai ta BBC da wani mutum wanda ya shaida faruwar ibtila'in, ya ce gobarar ta fara ne daga wani gida da ke maƙwabtaka da makarantar almajiran kafin daga bisani ta yaɗu zuwa inda suke. A nan kuma shugaban hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya NAHCON, wato Farfesa Sale Usman, ya sanar da yin ƙarin wa'adin biyan kuɗin aikin hajjin bana zuwa ranar 10 ga watan nan da muke ciki na Fabrairu. Hukumar ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakiyar daraktan yaɗa labarai ta NAHCON, Hajiya Fatima Sanda Usara. Sanarwar ta ruwaito cewa ɗaukar wannan mataki ya biyo bayan roƙon da aka yi a madadin maniyyatan da suka kasa kammala biyan kuɗin nasu kafin wa'adin da hukumar ta bayar na ranar 31 ga watan Janairun da ya gabata. Haka kuma sanarwar ta ƙara da cewa masu ruwa da tsaki sun amince da gudanar da tarukan tattauna batutuwan aikin hajji ta manhajar Zoom akai-akai har sai an kammala dukkan shirye-shirye. A cewar sanarwar, wani muhimmin batu da aka tattauna a kai shi ne shawarar da Babban Bankin Najeriya CBN ya bayar na bayar da alawus-alawus ɗin tafiye-tafiye ta hanyar katin cirar kuɗi, wanda da yawa daga cikin mahalarta taron suka nuna adawa ga irin wahalar da zai iya haifarwa ga alhazai. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nemi a yi ƙari a kasafin kuɗi da ya gabata na shekarar 2025 daga Naira tiriliyan 49.7 zuwa Naira tiriliyan 54.2. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa da shugaban ya aika wa shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Godswill Akpabio, wanda ya karanta a zaman majalisar na yau Laraba. A cikin wasiƙar, shugaban ya ce buƙatar ƙarin ta taso ne sakamakon ƙarin kuɗaɗen shiga na Naira tiriliyan 1.4 daga Hukumar Tattara Haraji ta Ƙasa wato FIRS da Naira tiriliyan 1.2 daga Hukumar Hana Fasa Ƙwauri ta Kwastam, sai kuma Naira tiriliyan 1.8 daga wasu hukumomin gwamnati. Bayan karanto wasiƙar shugaban ƙasar, shugaban Majalisar Dattawa ya buƙaci kwamitin da ke kula da kasafin kuɗin kan su gaggauta duba batun, ya kuma tabbatar da cewa za a kammala amincewa da kasafin kuɗin kafin ƙarshen Fabrairun nan da muke ciki. A nan ma dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da kashe Naira tiriliyan 80 wajen faɗaɗa madatsar ruwa ta Alau a jihar Borno. Ministan Albarkatun Ruwa Farfesa Joseph Utsev ne ya tabbatar da hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan taron Majalisar Zartaswa ta Ƙasa a jiya Talata. Utsev, wanda kuma shi ne shugaban kwamitin ma'aikatan da ke kula da madatsun ruwan, ya bayyana cewa shugaban ƙasar ya amince da gyaran madatsar ruwan ta Alau Bayan tattaunawa da aka yi bisa buƙatar hakan. Kwamitin, wanda aka kafa a ranar 23 ga watan Satumbar shekarar 2024, ya haɗa da ministocin kuɗi, muhalli, ayyuka, yaɗa labarai da kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro. An ƙaddamar da kwamitin ne tun a ranar 2 ga watan Oktoban shekarar 2024 da nufin tantance madatsun ruwa a faɗin ƙasar tare da ba da shawarar inganta su. Nan ma dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja zuwa birnin Paris na ƙasar Faransa a yau Laraba a wata ziyara ta ƙashin kansa. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar yaɗa labarai, wato Bayo Onanuga, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya sanya a shafinsa na X. Ya ce Tinubun zai yi tafiya Paris ɗin ne gabanin tafiya da zai yi zuwa Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, domin taron Ƙungiyar Tarayyar Afirka, wato AU. A lokacin taron da za a yi a birnin Addis Ababa a farkon mako mai zuwa, Shugaba Tinubu zai gana da shugabannin ƙasashen Afirka domin taron ƙungiyar da za a gudanar daga ranar 12 zuwa ranar 16 ga watan Fabrilun shekarar 2025. A yayin ziyarar a Faransa, Tinubu zai gana da takwaran aikinsa na ƙasar Faransa, wato Emmanuel Macron. Daga ƙetare kuma, ƙasar Saudiyya ta yi watsi da duk wani yunƙuri na kwashe Falasɗinawa daga yankinsu, kamar yadda shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana. Saudiyya ta ce ba za ta ƙulla duk wata alaƙa ta diflomasiyya da ƙasar Isra'ila ba, matuƙar ba a baiwa Falasɗinawa ƙasarsu mai 'yanci ba. Wani mai magana da yawun ƙungiyar Hamas ya bayyana shawarar ta Donald Trump a matsayin abin takaici, wanda za ta haifar da ƙarin zaman tankiya a yankin. Hakanan an samu wasu daga cikin sanatocin Amurka na jam'iyyar Democrat waɗanda suka soki batun, inda ɗaya daga cikinsu ya bayyana lamarin a matsayin yunƙurin kawar da wata ƙabila daga doron ƙasa. Tuni dai ƙasar Masar da Jordan suka yi watsi da batun tayin karɓar Falasɗinawan. A nan ma dai aƙalla Indiyawa kimanin 100 da ake zargin sun shiga ƙasar Amurka ta ɓarauniyar hanya ne ake sa ran za su isa jihar Punjabi a yau. Wani jirgin saman sojojin Amurka da ke ɗauke da mutanen ya bar birnin Texas a daren jiya Talata. Tuni dai jami'ai a birnin Amritsar suka bayyana cewa a shirye suke na karɓar mutanen. Donald Trump ya sanya aikin korar dubban baƙin haure da ke zama a Amurka ba bisa ƙa'ida ba cikin muhimman tsare-tsarensa. Ya ce Firayim Ministan Indiya Narendra Modi ya tabbatar masa cewa ƙasarsa za ta yi abin da ya dace wajen karɓar waɗanda za a dawo da su. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran, wato Abbas Abdulrahman, ni kuma da na karanta, Aisha Ahmad Iguda, nake cewa mu huta lafiya.